A yau insha Allah za mu yi majalisi na biyu, ko muna cikin Suratul Anfal. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 4, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 5, inda Ubangiji ta ala ke cewa kama akhrajaka rabbuka min baitik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Ubangiji ta ce kama akhrajaka rabbuka min baitik, kamar yadda Ubangiji kama halicin da ya fidda kai daga gidanka bil haqqi, da gaskiya, domin zuwa wato yaƙin Badar. Wa inna fariqan min al-mu'minina, lalle wasu daga cikin mu'minai da karihun, ba sa son a gwabza wannan yaƙi, waje don tsoron mutuwa ko kuma saboda ba a shirya ba, domin ba an fita ne a bisa cewa za a yi yaƙi ba, yaƙi ne ta kama a yi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara a yi yaƙi ne ko a koma gida, saboda an fita ne domin a tari fatake wanda Abu Sufyan ne zai jagoranta. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun kore shi daga Makka da shi da jama'arsa. Da suka kore shi, ya bar iyalai, ya bar gidajensa, ya bar dukiyansa. Haka su ma sahabbai sun bar dukiyansu a can, wasu ma har da iyalansu. To sai aka ce ai ga wata dukiya ta Qurayshawa, Abu Sufyan ya zo da ita zai wuce Sham. Manzon Allah sallallahu sai ya tura wasu daga cikin sahabbansa su je su ƙwace wannan dukiyar domin a rage asara. Abokin gabanka ne ya kore ka daga garinku, ya mallake dukiyarka, sai ka ji labari kuma ya fito da wata dukiyarsa zai tafi wani wuri. In kana da dama za ka iya tare shi ka ƙwace dukiyar hannunsa domin ka rage asara. To amma kafin su zo inda za su tare Abu Sufyan da jama'arsa, sai ya zama ya riga ya wuce. To sai suka yi target na su tare shi idan ya zo dawowa, tunda zai je da dukiya ne ya dawo da dukiya, kuma dukiyar nan ta Qurayshawa ne, ba tasa shi kaɗai ba, da shi da Qurayshawa na Makka. Kuma shi ɗin ma yana jagorantar wannan tawagar ne, wato yana jagorantar fataki. So da haka sai suka tare su. Da suka zo da su tare su su ƙwace wannan dukiyan, Abu Sufyan sai ya ji labari da shi da jama'arsa cewa fa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito, wato da shi da jama'arsa za su tari Abu Sufyan da mutanensa da karafkansa, za su ƙwace musu dukiya. Shikenan sai ya ji labari, suka ji wannan labarin, sai suke ta neman hanyar inda za su kauce. Kuma suka rubuta wasiƙa suka tura wa Abu Jahal da shi da jama'arsa Qurayshawa a can Makka, cewa fa Muhammadu da shi da jama'arsa za su ƙwace muku dukiya, saboda haka ku je ku kawo ɗauki, annaja annaja, ku kawo ɗauki domin ku kuɓutar da dukiyarku. Idan ba haka ba, to za ku yi asarar dukiyarku. Shikenan kuma wasiƙa ta isa wajen Abu Jahal. Saboda haka Abu Jahal sai ya shirya runduna ta yaƙi daga Makka ya tafo Badar, za a zo a gwabza yaƙi, wato tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanensa. To da aka zo, sun kamo hanya suna tafowa, shi kuma Abu Sufyan manzo sun ana tafakon a ina zai haɗu da shi ya karɓi wannan dukiyan. Shikenan Abu Sufyan ya dinga dabaru, ya kauce ainihin babbar hanya da ya kamata ya bi zuwa Makka, ya fito daga Sham, domin ya san cewa za a tare shi. To sai yake ta zazzagayawa, yana zazzagayawa, har ya je ya ga kashin raƙuma a wani ƙauye, Ya tambayi mutanen wurin, shin kun ga Muhammadu shi da jama'arsa? Suka ce, a mun ga dai wasu mutane sun zo sun shayar da raƙumansu a nan, ba mu san su waye ba ne. Sai ya zo ya duba kashin raƙumin da ya ramar masashi, sai ce wannan irin ingiricin Madina ne, irin ƙwallon dibinon Madina ne suka ci su raƙuman. Sai ya gane manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da shi da jama'arsa. Saboda haka sai ya kauce wannan hanyar da raƙuman suka bi, sai ya bi wata hanya, shikenan ya zame ya tafi Makka. To kafin da ya zame ya tafi Makka, sai ya aika wa Qurayshawa su Abu Jahal cewa fa ya riga ya kubuce, saboda haka suna iya komawa. To shi kuma Abu Jahal sai ya ce bai zai koma ba sai an gwabza yaƙi, za a je a yi wannan yaƙi ne. Sai ya je an soke masa raƙuma, ya ci naman raƙumi a Badar kuma ya yi rawa. Saboda haka ba zai koma haka kawai ba, saboda sun fito mutum 1,000, manzala sa sama su 313, kaga kurmushe su babu wahala in ba da taimakon Allah subhanahu wataala. To shi da aka zo suka kama hanya suna tahowa, manzon Allah sa sama shi kuma ya ji labarin cewa lalle Qurayshawa suna tahowa. Gashi kuma wa'annan fatake da aka zo don a karɓe dukiyansu a matsayin ganima a rage asara, su kuma sun riga sun kubuce sun kama hanyar Makka. Saboda haka yanzu a tsaya a yaƙi ne ko kuma a koma kawai, tun da dama ba a fito da shirin yaƙi ba. Jami'in masu fito da dawakai ba sai ƙwaya biyu kawai, ba makami. Saboda haka an zo ne kawai a ɗan tare wasu 'yan mutane a karɓi dukiya a wuce. To su kuma kafuran Makka sun fito da shirin yaƙin. Shi yasa ma yaƙin Badar ba duka sahabbai aka ɗebo ba, saboda ba wani abu ne, ana ganin abu ne ɗan ƙarami, amma daga baya sai zama babba. Saboda haka sai manzala sa sama sai ke shawartar sahabbansa, a yi yaƙin ne ko kar a yi? Kamar yadda shi ma can Abu Jahal yana fama da jama'arsa, a koma ko kuma a tafi. Wasu suna cewa a koma, shi kuma yana cewa sai an je yaƙi. Shikenan akwai wata ƙabila a Banu Zuhra suka ce to su ba su je yaƙi ba, dama sun zo su kare dukiyarsu ne kuma dukiyarsu ta kuɓuta. Saboda haka sai suka zame su 300. Saboda haka sun rage masa runduna, sai aka bar shi da mutum 700. Da suka kama hanyar zuwa hanyar Badar, su sun yanke hukunci za a yi yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi shi kuma sai kama shawartan sahabbansa, a yi yaƙin nan ne ko kada a yi? Mu dai ba mu zo da shirin yaƙi ba, amma ga mutanen nan kuma sun taho, mu yi yaƙi ko kar mu yi yaƙi? Wasu suka ce a yi, irin su Abubakar da Umar. Wasu kuma suka ce, suka shiru, wasu kuma suka ce a'a, bai kamata a je yaƙin nan ba, saboda ai ba mu da yawa. Wasu kuma tsoron mutuwa ne, suka ce kawai a koma, tun da dama ba yaƙi ne ya Rasulullah, ai ba yaƙi muka fito yi ba, to wani yaƙi kuma za mu yi, ai ba mu yi shiri ba. Wasu kuma ba tsoron mutuwan ba ne, ganin dai ba a yi shiri ba, ko mutanen nan sun yi shiri, saboda haka a koma kawai, a koma. To wannan jayayyar da aka yi ta yi shine Ubangiji ta ya kwatanta shi da jayayyar da aka yi wajen rabon ganima wanda muka yi bayanin sajiya, wanda matasa suke ganin cewa su ne da ganima tunda su suka yi yaƙin Badar. Su kuma tsofaffi suna cewa to ko da ba mu yi yaƙi ba dai, ai mun ƙara yawan ku, kafirai sun ji tsoron ku, suna ganin kuna da yawa, sannan in wani abu ya samu wani ai wajen mu yake dawa. A ƙarshe Allah ta'ala ya raba wannan rigiman, ya ce ganima ta Allah ce, shi ya ga shi ne yake sa ta inda ya ga dama, kuma manzo Allah sa shi ne mai riba ganima da umarnin Allah, saboda aka yi riba musu daidai wa daida har tsofaffin sanda aka bawa. To shine Allah ta'ala a nan ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq. Wancan jayayyan nasu fa kamar irin jayayyan da sahabbanka suka yi ne lokacin da Ubangiji ta'ala mahaliccinka ya fito da kai min baitika daga gidanka, wato Madina kenan, bil haqqi da gaskiya, wato domin me? Domin yin yaƙi. Allah ta'ala ya fito da kai daga wato ainihin Madina, katin kari wato abun nan fatakai, katin kari karabka wanda Abu Sufyan yake jagoranta. To amma wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, amma wasu daga cikin mu'mine fa ba sa son a gwabza yaƙi.
An samu ɗan tirjiya da jayayya, wasu su ce a yi, wasu su ce kada a yi. Manzala sassama da ya fito ya tsaya a wani wuri da ake ce masa Rauha kafin a je garin Badar. Sai yake shawartar sabon sai musu huɗu ba mai kyau, ya musu wa'azi. Sai ce, to me kuke gani? Ashiru ilayya ibadallah, ku bani shawara, me kuke gani? Mu gwabza yaƙin nan ko kar mu gwabza? Abubakar ya ce ai suna daidai wuri kaza, ma'ana kawai a je a gwabza. Ya sake cewa me kuke gani? Sai na ya ce, ya faɗi irin abin da Abubakar ya faɗa, ya ce ba ga kafirin a wuri kaza ba, a je kawai. Wasu suka shiru. Manzala ya sake bayani, me kuke gani? To sai Sa'ad bin Mu'az ya tashi ya ce ina ganin dai manzala sa suna da mu yake, don mu an sarawa ba mu yi magana ba. To sai ya tashi ya ce ya Rasulullah, wallahi in ka ce mu kutsa cikin wannan kogin, wallahi za mu kutsa. Ya ce kuma mu duk inda ka tafi da mu wallahi za mu bi ka, sir ma'ana ala barakatillah, ka tafi tare da mu a bisa albarkan Ubangiji subhanahu wataala. Yace wallahi la naqulu laka kama qalat banu isra'ila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Yace ba za mu gaya maka irin kalman da banu Isra'ila suka gaya wa Musa alayhi salam ba. Da aka tura su yaƙi Baitul Maqdis, suka je suka leƙa suka ga Amalikawa su kacci kaccin mutane, sai suka da suka ce gaskiya su ba za su iya yaƙi da mutane nan. Annabi Musa ya ce a je a gwabza, suka ce a ka tafi kai da ubangijin kan ku je ku yaƙi, muka muna nan a zaune. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya ce mu bara mu ga maka irin wannan ba ya Rasulullah, sai dai za mu ce maka izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Za mu ce maka ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu ma muna tare da ku za mu yaƙi, saboda haka ba za mu gudu ba. Shikenan maza su sai ce siru ala barakatillah, ku tafi a bisa albarkan Ubangiji ta'ala. Shikenan aka kama tafiya har inda aka je aka haɗu wato a Badar ɗin, sannan aka je aka wato ainihin gwabza yaƙi. Da kun san yaƙi ba abu ne da ake son sa ba, lalle dole za ka ji wani abu in yaƙi ya tinkare ka, komin jarunta kanka, sai dai ka rufe ido ka zama mai haƙuri, amma ba abu ne da ake nema ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tatamannu liqa al-aduwi fa idza laqitumuhum fasbiru. Kar ku yi burin haɗuwa da abokanin gaba, amma in kuka haɗu da su ku yi haƙuri, kar ku gudu. Amma kar ka dinga cewa ina da yaƙi, yaƙi ya zo, yaƙi ya zo, in ya zo baka sanya za ka kasance. Kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin Suratul Baqara ya ce kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. An wajabta muku yaƙi amma fa ba kwa son sa. Zai yi wa ya zama ba ka son abu kuma ya zama maka alkhairi, zai yi wa ka so abu kuma ya zama maka sharri. Allah ya sani, kai baka sani ba. So da haka yaƙi ba abun so ba ne, amma in ta kama yi kuma dole hakan za ka yi, ko mutuwa ko shahada, abin nan ko nasara ko shahada, ko ku yi nasara ko kuma ku yi shahada. In an kashe kama ka yi shahada ne za ka tafi wato ainihin aljanna. Saboda haka shi yasa wasu suke ganin a koma ɗin kawai. To sabon manzala sa sama duk abin da manzala sama ya ce musu kuma babu ja ko da ba sa so. Saboda haka da ya ce a tafi kawai aka tsunguma kuma aka tafi aka babu makamai isassu, babu abun hawa, kuma za a tinkari jama'a da sun ninninka su, amma kuma aka tafi aka je aka gwabza yaƙi. To shine Ubangiji ta'ala yake cewa yujadilunaka fil haqq, suna jayayya da kai a lamarin gaskiya, shine yaƙi na Badar. Kana cewa a je a yaƙi, wasu suna ganin cewa ai ba a shirya ba, ai bai kamata a tinkari mutanen nan ba. Ba'da ma tabayyana, bayan ya bayyana yin yaƙin shi yafi alkhairi, tunda sun riga sun taho kan da su koma ne. Idan aka koma Madinan ba za su bi su Madina ba, za su bi su, za su iya bin su. Sannan kuma me amfanin tsoro? Ba gara a gwabza a kecire ne ba. Saboda haka in kullum kana tsoron abokin gabanka, to har yaushe kuma kullum za ka zama kana ɗarɗar, kana zuciyanka na fatfat da shi. Amma ran da kuka zo kuka gwabza kuka yi kare jini biri jini, to ko baka yi nasara a kansa ba, idan ka ji masa ciwo to zai sha kanka. Ballantana kuma in kai sa'a ka ɗaga shi sama ka buga shi a ƙasa aka masa dariya, sai ka juya kawai. To daga nan bare sake saukanan kawai. Wannan kuma shine abin da ya faru a yaƙin Badar. Aka kecire ni din kuma musulmi suka yi nasara tare da ƙarancinsu, tare da cewa ba su da yawa, amma da taimakon Ubangiji ta'ala suka yi nasara akan kafiran.
Kuma haka ne ya zama ɗaukakan addini. So da haka shine Ubangiji ta'ala ya ce bayan ya bayyana cewa yin yaƙin shi yafi, amma wasu suna ja da kai ko za ka canja ra'ayi. To da aka ce a zo a tafi yaƙin, wasu daga cikin su ka annama yusaquna ila al-maut, kai ka ce ana koro su zuwa ga mutuwa ne, wa hum yanzurun, suna kallon ta. Yanzu aka ce ga mutuwa nan za a jawo ka zuwa ga mutuwa, za ta ɗauke ka, ya za ka yi? Wani gamma daga nan zai fita hayyacinsa, ai bai san inda yake, zai faɗi ya suma. Mutum ya ce ya ga sabuba wato ainihin na mutuwa. To sai aka kwatanta yanda ba sa son yaƙin kamar ma ana koro su zuwa ga mutuwa ne, alhalin suna wato kallo da idonsu. Saboda haka sun ƙi yaƙin saboda ba su da yawa, kuma suna ga ba su da tanadi. Amma ƙila sun tanadi makamai da yawa kuma sun ga suna da yawa, ai za a yi yaƙin. Amma abin da ba su sani ba shine ba yawan adadin shine yaƙin ba, shine nasaran ba, a'a, taimakon Allah ne subhanahu wataala. An ci nasara a yaƙin Badar da taimakon Allah. Da za a je yaƙin Hunain, a lokacin sabon manzala sama mutum 10,000, an zo yaƙin fatawa Makka da mutum 8,000, mutum 2,000 suka musulunta, aka ɗunguma za a tafi yaƙin Hunain. Wasu daga cikin sahabbai suka ce yau kan ba za a ci galba a kanmu ba don ƙarancin yau muna da yawa. To sun saba fita mutum 300, mutum 1,000, yau kuma mutum 10,000. To amma a hakan sai da Allah ya jarrabe su kafin su isa Hunain din, shi wato abin da Malik bin Auf wanda ya jagoranci kafirai don a zo a yaƙi din a tare manzala sa sama, sai sa mutanensa a cikin wani kwari suka fake, suka laɓe a wannan kwari. Ya ce su naɗa kibiyansu, idan Muhammad ya zo da jama'arsa sai su sake musu. Su kuma ba su sani ba, sahabbai ba su ɗauka akwai wani a cikin kwarin ba. Suna zuwa kawai shikenan sai suka ji ruwan kibiya kawai, ana ta musu ruwan kibiya kawai, suka kama gudu, aka kowa ya kiɗime, aka shiga wani hali dai. Sai da manza su dinga cewa halumma ilayya ana rasulullah, halumma ilayya ana rasulullah, ku zo wurina ni manzon Allah ne, ku zo wurina, a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni annabi ne babu ƙarya, ni dan Abdul Muttalib. Sannan mutane suka daddawo, sannan aka sake gwabza yaƙin na biyu, sannan aka ci nasara akan kafirai. To kaga ba maganan yawa ba ne, magana ne na cewa Allah ya ba ku nasara akan abokanin gaban ku. Idan Allah ya ba ku nasara, ko da ku kaɗan ne, insha Allah za ku ci nasara akan abokanin gaban ku, da sharaɗi idan kuka riƙe gaskiya, kuka taimaki addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da wato ainihin dugadugan ku. To sai Ubangiji ta'ala ce wa idh ya'idukumullahu ila ta'ifatayn.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. يحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Ubangiji ta ce wa idh ya'idukumullahu ila ta'ifataini, ka tina ko ka ambaci lokacin da Ubangiji ta'ala ya muku alƙawarin ɗaya daga cikin jama'u guda biyu, annaha lakum, wato ɗaya daga ciki za ta kasance a gare ku, su ne al'iru wan nafir, imma al'iru wa imma nafir. Wato jama'a na farko su ne jama'a Abu Sufyan, waɗanda suka taho da dukiya daga Sham. Jama'a ta biyu kuma su ne jama'ar Abu Jahal wanda suka zo da shirin yaƙi daga Makka. Allah ta'ala ya yi wa maza su ma alƙawarin ko dai ya ƙwace wannan dukiya ta Abu Sufyan wanda ba su fito da shirin yaƙi ba, su samu ganima su rage asara, domin mutane Makka sun zalunce su, ko kuma su gwabza yaƙi da Abu Jahal da jama'arsa tare da makamansu, sannan kuma su ci ganima su ɗebo dukiyar da suka zo da ita. Amma ɗaya daga ciki aka musu alƙawari, ba su da tabbas wanne ne. To shine Allah ta'ala ce wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum, amma kuna burin wacce ba ta da ƙaya ta kasance a gare ku, wato wanda ba su tare da makami.
Su ne fa? Su ne Abu Sufyan da shi da jama'arsa. Wato a lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, amma da ya musulunta, bayan ya musulunta kuma ya zama cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da aka yi fatahu Makka. To ku ba kwa son ku gwabza da mai makami, kun fi son da ya mara makami a zo a haɗu a gwabza, sai ta kasance ita ne a gare ku. Wato kun fita kun samu ganima a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kowa haka yake so ko? Ka fita kasuwa ba tare da ka sha wahala ba ka ci riba. Ba za ka so ka sha wahala ba kafin ka ci me? Kafin ka ci riba. Saboda haka haka ne shi ma kai nasara akan abokanin gabanka baka sha wahala ba, ya fi sauƙi ko? Mutum zai fi son haka akan sai ya sha wahala kafin ya ci nasara a kansu. Allah ta'ala ce wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa. Allah yana son ya tabbatar da gaskiya ne bi kalimatihi da kaddaransa. Wato Allah yana son a gwabza yaƙin Badar domin gaskiya ta bayyana, musulunci ya ɗaukaka da sababin wannan yaƙi din. Sannan wa ya qata'a dabiral mukafirin, ya yanke bayan kafurai. Wato kafurai su zamana cewa an gama da su, an tumbuke su, su yanzu ba komai ba ne. Kuma tun daga yaƙin Badar din aka ci lagonsu, amma an ƙarisa su a lokacin yaƙin Ahzab don sun take wani taron dangi a shekara ta 5 za su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi. Sannan ma aka turo mala'iku da iska aka tarwatsa su, nan ma aka ci galba a kansu. Daga nan shikenan suka sallama, ba dai su tinkari Madina da yaƙi ba, sai dai a je garuruwan su a yaƙe su. Liyuhiqqal haqqa, Allah ya yi haka ne don ya tabbatar da gaskiya, wa yubtil al-batila, ya ɓata barna shine shirka da kafurci, walau karihal mujrimun, ko da mujrimai ba sa so, wato ko da kafurai waɗanda ba sa son addini ba sa so. To a nan Ubangiji ta'ala ya yi wa kamar nan ne aka faɗi sababin yaƙi. Me sababin da ya sa aka yi yaƙin Badar? Shine Allah ta'ala ya ce akwai jama'u guda biyu. Ga Abu Sufyan ya ga manzo Allah sallallahu ga Abu Sufyan ya ɗebi dukiyan Qurayshawa ya tafi Sham, kuma zai je ya dawo da dukiyarsu. Sannan kuma bayan nan idan ba ku samu wannan dukiyan ba, Qurayshawa kuma za su taho daga Makka nan ma da dukiya, ma'ana da kayan yaƙi, za ku gwabza da su. Allah ya yi muku alƙawarin ɗaya daga cikinsu, ko wa'annan marasa makaman ko masu makaman. Kaga manzo Allah sa sama dole ya fita, malaika Jibril ne ya sauka ya gaya masa. So da haka sai ya fita wato ainihin wannan yaƙi ɗin. To da ya fita kuma shi a matsayin zai je ya ƙwace wannan dukiya, don ya fi sauƙi a samu dukiya ta 'yan kasuwa akan dukiya ta mayaƙa wanda sun fito da shirin yaƙi. To amma kuma sai Allah ta'ala ya kaddara ba haka ɗin ba ne. Su wayancan sun samu sun wuce, wanda suka fito daga Sham, wanda suka fito yaƙi kuma wato sun ci gaba da zuwa ainihin wato yaƙi inda za su tari sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah sama ya yanke hukunci cewa a je a yaƙi ɗin bayan ya ji wato ainihin labari, kuma ya ce siru ala barakatillah, ku tafi a bisa albarka na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce na masa albishir zai bashi ɗaya daga cikin wato ainihin abun nan guda biyu. Domin da suka yi ta jayayyan a ƙarshe manzo su ma ya ce siru ala barakatillah, sai ce wa abshiru fa inna Allaha qad wa'adana bi ila ta'ifatayn wallahi laka anni ara Masari alqawm. Albishirin ku Allah ya min alƙawari ba za mu koma haka ba sai mun samu ɗaya daga cikin ganima ko na wa'incan ko na wa'innan, kuma Ubangiji ta'ala zai ba mu nasara a kansu. Kai ni kamar ina ganin ma inda mutane suka faɗi, Masari alqawm, wato inda aka kakkashe su suka faɗi. Kafin yaƙin Badar ba wani babban yaƙi da aka yi, don lokacin da sabon manza su suke Makka ana cutar da su ne, ana zaluntar su, amma ba a ba su daman ma su rama ba. Abinda Allah ta'ala ke cewa manza su ma fasfa anhum wa qul salam, ka kau da kai gabarin su, ka ce a zauna lafiya, a zauna lafiya. Shikenan iya abin da manza su ake gaya masa. Amma da aka zo Madina, suka kafa daula a Madina, ana tsorace da kafurai kar su kawo hari, ana tsorace kuma ba a ba da izinin arama ba. A lokacin kowa da makaminsa yake tafiya. Manzon sama ba rabuwa da makami, sabansa ba sa rabuwa da makami. Har ma wani lokacin manzon sama baya iya yin bacci sai an zo an yi gadin sa ƙofar gidansa da makami. Wata ran manzon sama ya ji bai zai iya bacci ba, ya ce wa Aisha, ina ma da wani daga cikin sahabbai na zai zo ya gadi na.
Sai manzon sama sai ji karan makami a ƙofar gidansa. Sai ya daga labule, sai ya ce waye ne? Sai ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Me ya kawo ka? Ya ce wallahi na ji a raina ne ya kamata na zo ne gadin ka. Sahabinsa ne. Shikenan manzo Allah ya masa addu'a, ya ce Allah ya maka albarka. Shikenan ya juya ya kwanta yi baccin sa har gari ya waye. To daga baya sai Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga sharrin mutanen nan. Daga nan manzon sama sai ya ce to daga yau kar kowa ya sake gadi na, ku kama hanya ku tafi. Kowa je bacci. Allah ya ɗau alƙawarin zai kare ni, ba kafirin da ya isa ya zo wurina. Manzon sama ya yi imani da wannan, ya yi tawakkali ga Allah, ya yarda da alƙawarin da Allah ya masa. Amma su kuma sahabbai ba a musu wannan alƙawarin ba, kowa yana riƙe da makami a hannunsa. Shi yasa lokacin da aka saukar da thumma la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im, Allah ta'ala ya ce za a tambaye ku dangane da ni'imomin da aka muku a duniya, za a tambaye ku a lahira. Da manzon sama ya karanta sahabbansa wannan ayan, sai sahabbai suka ce ya rasulullah, wa an ayyi na'imin nus'al? To wani ni'ima za a tambaye mu ne mu? Ma huma illa al-aswadani, abinda muke ci fa dibino ne da ruwa, ba ma samun dafaffen abinci ko gasasshen nama mu ci. Wasuyufu ala awatiqina, kullun takuban mu fa suna riƙe akan kafaɗan mu, mun rataya su. Wal adu amamana ko tijahana, abokanin gaban mu kullun suna fuskantar mu, ma'ana ba mu da zaman lafiya kuma ba mu da abinci. Kaga ƙarshen rashin ni'ima kenan ko? Ba abincin da za a ci kuma ga tashin hankali. To sai suka ce wani ni'ima, wani ni'iman ne Allah zai tambaye mu? Manzo sun sai ya ce inna zalika sayakun, wallahi sai an tambaye ku. Ai dibino da ruwan ma ni'ima ne, Allah ta'ala zai tambaye ku ranar alkiyama. To haka aka dinga rayuwa fa har Allah ta'ala ya saukar da uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi wa wa'inda aka zalunta izini su rama, Allah yana da iko ya ba su nasara. So da haka sai aka yi wa sahabban manzo su izini, aka manzo Allah izini zai iya yakan kafiran nan na ramuwa, tun in an taba ku kurama, ko tun da an taba ku kurama abin da aka muku. Sai aka fara dan tura mutum 13 su je su tari wasu kafirai a haka har aka zo yaƙin Badar. An yi yaƙin Badar al'ula na farko, sannan aka zo aka yi babban, shine gazwatu Badar al-Kubra. Aka ba da izini a je a yi wannan yaƙi. To shine yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya gwabza da ainihin kafirai wanda suke da shauka. Allah ta'ala ya ce ya amace su zata shauka. Shauka shine kaya, ana nufin ma'abota makamai. In an ce abokanin gabanka suna da shauka, suna da ƙarfi kenan, suna da makamai. To haka suka fito, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya tare su. To da ya tare su kuma ya ci nasara a kansu. Domin da aka zo Ubangiji subhanahu wataala da aka zo gwabzawa ya taimaki sahabban manzo Allah sama da manzo sama da abun nan da mala'iku, kamar yadda za mu karanta a gaba. Saboda haka mala'ikun nan suka tsorita kafurai, suka girgiza su kuma suka yaƙe su, suka yaƙe su. Idan ka zo za ka sare wuyan kafuri, sai ka ga wuyan kafin takobin ka je wuyan ya faɗo, mala'ika ya riga ya gama maka aiki, ya riga ya sare wuyansa. Saboda haka haka suka yi wato ainihin nasara. To Ubangiji ta'ala ya ce ya yi haka ne don ya tabbatar da gaskiya. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa, Allah ya yi nufin ya tabbatar da gaskiya ne da yaƙin Badar, bi kalimatihi, da kalmominsa, ƙaddaransa, ya ƙaddara sai gaskiya ta bayyana. Sannan kuma wa ya qata dabiral kafirin, ya yanke wato tushen kafirai, wato manya-manyan kafirai, kuma manya-manyan kafirai duk an kashe su gaba ɗaya a yaƙin Badar. Domin su Abu Jahal ne ai manya. Manzala sallama bi abin nan ya je ya sa an sa gawawakin su a qalibu Badrin, wato rijiya ta yaƙin Badar, bayan an ci galba a kansu, sai da aka kashe mutum 70. Da aka kashe su, su manya-manyan aka ware su, Allah ya ne ya kaskantar da su. Shine liyuhiqqa Allahu al-haqqa wa yubdila, liyuhiqqa al-haqqa wa yubdila al-batila walau kariha al-mujrimun. So da haka Abu Jahal shine shugaban ko shine abun tsoron. To amma sai da wasu matasa guda biyu suka buge shi. Ɗayan Abdurrahman bin Auf ya ce wani matashi ya ce mini ni ina Abu Jahal ɗin ne, ina Abu Jahal ɗin, wallahi in na gan shi ko ni ko shi, ni shi kawai nake so in kashe. Kafin ya bashi amsa, wani ma a gefensa wani matashi ya sake cewa ina Abu Jahal ɗin ne, sai ce to ga can abokin naku.
Sai suka je suka dira masa sanda suka kwantar da shi, suka masa jina-jina. Su sun ɗauka ya mutu, a sai bai ƙarisa mutuwa ba. Shikenan suka zo suka ce sun kashe Abu Jahal. An kashe Abu Jahal, an kashe shi. Wa ya kashe shi? Wannan ya ce ni ne, wannan ma ya ce ni ne. Shikenan da aka zo aka duba takubansu, sai aka samu kowa akwai jini. Manzo sun ce to dukan ku biyu ne kuka kashe shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai na je na duba gawan Abu Jahal. Shi ko mutum ne wada, wato ba dan gajere haka. Abu Jahal sun rena irin su. Shikenan sai je taka wuyan Abu Jahal, don an riga an kashe shi bai gama mutuwa ba, amma ba abin da zai iya yi. Ya taka wuyan sai ya ce ina jiji da kanka da kake yi, ina girman kan naka, yau ga kanan an gama da kai. Ya taka wuyan sai ya tsaya. Har ya ce masa laqadir taqaita marqan aziman ya ibn abd, ya kai dan bawa, ka taka wurin takawa mai girma, ma bayan da iya. Shikenan ya karisa kawai ya mutu. Kaga Allah ya niyan ya kaskantar da kafiran, domin Ubangiji ta lai ta faɗa cewa zai gana musu azaba, zai ga ba a san ta ina zai halakar da su ba, a sai a yaƙin Badar ne za su haɗu da azaba. Aka sa gawawwakinsu a kalibu Badar, wata tsohuwar rijiya a Badar, manya-manyan kafirin duk sai da aka sa su a ciki. Manzo su ma dinga kiran sunan su ɗayan baya ɗaya, ya kai wani ɗan wani, ya kai wani ɗan wani, ya kai, sai da ya kira sunayensu. Sannan ya ce musu inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Yace mu kan alƙawarin da Allah ya mana cewa za mu ci nasara a kanku, Allah ya cika mana wannan alƙawari. To ku kuma alƙawarin da Allah ya muku cewa zai halakar da ku, kuna ganin abun kaman wasa ne, kuna cewa kun gaji da gafara sa ba ku ga ƙaho ba, har kuna cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Kuna cewa in addinin manzo sama gaskiya ne, a muku ruwan duwatsu ko a muku azaba mai raɗaɗi, saboda ba ku yadda cewa azaban za ta same ku ba. To shin azaban ta same ku ko ba ta same ku ba? Za su iya magana? Ba sa iya ba. Sai na Umar sai ya ce ya Rasulullah, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha fiha? Ya zaka dinga magana da jikunan da ba su da rai? Jiki ba rai kai magana da shi? Manzo sun ya ce wallahi ma antum bi asma'a lima aqulu walakin la yujibu. Wallahi ba ku fi su jin abun da nake faɗa ba, amsa ne ba za su iya bayarwa ba, amma sun ji. Kaga wannan ma dariyan gayya ne ai, walakanci ne shi ma aka musu. To haka aka gama da wa'annan mutane. Kaga an yanke bayan su kenan ko? An yanke bayan su. To kuma da aka yanke bayan su din, har addinin su ma an karya masa logo. Sannan kuma Allah ya ɗaukaka addinin Allah da sababin wannan. Wanda ma ya ɗauki alƙawarin zai ɗaukaka addininsa, duk yanda kafurai ba sa so suke shiga da fita sai sun kurmushe addinin musulunci. Ubangiji ta ala cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Allah shine ya aiko manzo Allah sallallahu da shari'a da addini na gaskiya don ya bayyana shi a cikin, ya dora shi akan sauran addinai, ya rinjayar da shi akan sauran addinai ko da mushrikai ba sa so. To yaƙin Badar ta tabbatar da wannan. Shi yasa Khabbab bin Arat ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ka suka kawo kuka irin cutar da su da ake yi. Suka ce ya Rasulullah, wallahi mun haɗu da tsanani daga wajen kafirai, abun ba daɗi. Ala tastansiru lana ya Rasulullah, ba za ka nema mana taimako ma? Ala tastajin lana, kai mana addu'a, ka nema mana taimako daga wurin Ubangiji subhanahu wataala mu samu sauƙin wahalan da muke sha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa kuna gaggawa, lakinnakum tasta'jilun, ai nasaran Allah tana zuwa, amma ba wai take ba. Allah yana iya jarraba mutum kafin ya bashi nasara. Sai ya ce ai a cikin magabata wanda suka gabace ku, akan zo a ɗauki mutum a tona rami a binne rabinsa, sai a ɗauko zarto a zo a kama gogawa a saman kansa akan ya bar addininsa. Ana gogawa, in ya bar addininsa a bashi, in bai bari ba sai an ɓare shi biyu. Haka za a dinga goga masa zarto har a riba shi biyu. Amma wannan bai zai hana ya yi addininsa ba, ya mutu ya yi shahada a haka. Akan zo da masilla a kama tsefi tsakanin naman mutum da kashinsa akan ya bar addininsa, amma wannan baya sa shi ya bar addini. Yace walakinnakum tastajilun, kuna gaggawa. Yace wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra, Hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhiba ala ghanami. Yace wallahi Allah zai cika wannan al'amarin, addinin Allah sai ya ɗaukaka, sai ya cika, har ya zamana ma mutum zai iya tafiya daga San'a zuwa Hadramaut, garuruwa ne a Yaman, baya tsoron komai sai Allah kawai yake tsoro, ko kuma kura in za ta ci masa dabbobinsa. Amma in ba ka ba, baya tsoron komai. Allah ta'ala zai cika wannan al'amarin, kuma Ubangiji ta'ala ya cika shi, ya ce walakinnakum tasta'jilun, kuna sauri ne. Allah ta'ala ya ɗaukaka addininsa, sannan musulmi suka zama abun tsoro, abun tsoro, kafirai suna tsoron su. Lokacin da aka yi gazwatul Ahzab, suka yi taron dangi, Allah ya tarwatsa su, ya ba da nasara muminai. Daga nan manzo sun ya ce al'ana la yaghzuna, ya ce daga yau ba za su sake kawo mana hari ba, sai dai mu mu kai musu, wato ainihin mu kai musu hari. Ubangiji ta ce li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Don Allah ya tabbatar da gaskiya kuma ya bata barna, shine shirka, ko da mujrimai ba sa so. To yaƙi shi yake ɗaukaka addinin musulunci. Wa zurwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Ƙololuwan tozon addinin musulunci shine jihadi fi sabilillah. So da haka an lalata barna da sababin yaƙin Badar da sauran yaƙoƙa da aka yi. Wannan kamar lokacin da aka zo fatahu Makka, hijira tana da shekara 8, aka zo aka buɗe garin Makka da yaƙi, garin da aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi ya dawo ya ci su da yaƙi, da mutum 8,000 ya zo. Da aka zo suka gudu, shi yasa ake cewa fatahu Makka, ba cewa gazawatu Makka, ba cewa yaƙin Makka, buɗe garin Makka, domin gudu suka yi, suka dinga shiga gidaje suna ɓuya. Manzo sun ya ce to duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba, a ƙyale shi kar a kashe shi. Wanda ya shiga ɗakin Ka'aba, a ƙyale shi kar a kashe. Wanda ya mai da takobinsa cikin rigansa, cikin gidansa, shi ma a tsare shi kar a taɓa shi. Aka ɗaga musu ƙafa, sai dai an zana wasu mutane ko sun makalkale da rigan Kaba, su kan a kashe su, irin su Ibn al-Akhtal. To da aka zo aka ci galba a kansu, aka shiga Makka, aka shiga Kaba, a lokacin akwai gumaka guda 360 a rataye a ɗakin Kaba. Manzala sa sama ya kama rusa wa'annan gumakan, yana cewa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ce gaskiya ta zo, barna ta bushe, barna abun rusawa ne. Saboda haka aka rusa gumakan nan gaba ɗayan su, Makka ta zama ko Kaba ta zama tsarkakekkiya ba tare da gunki ba. Amma da kuma haka ake zuwa a yi tsawafi, haka ake yin sallah, akwai gumaka a jikin ɗakin Kaba, domin babu iko, ba su da ikon su cire wannan gumakan. Amma da suka ci su a yaƙi shikenan. To kaga barna ta tafi ko? Ja al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, shine addinin Allah ya ɗaukaka, barna ta gushe, ita ce shirka. Barna dama abun gusarwa ne, mai tafiya ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara akan kafirai da shi da sahabbansa. Sai Allah ta'ala ya ce istastaghithuna.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce istastaghithuna rabbakum, ku tina lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ta'ala sai ya amsa muku, anni mumiddukum bi alfin, ya ce zan taimake ku da mala'iku 1000 ko 1000 minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, murdifina, wato suna masu wato ainihin bibiyan juna. Lokacin da aka zo za a gwabza yaƙin, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wata rumfa, ya je zauna da shi da Abubakar a rumfa, ana ta shawari ya za a tinkari wayannan kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kada sahabbai su kai hari, amma yayi sahu sahu da su, ya ce kas su kai hari sai in ya ba su izini, domin su suna ƙasa, mu sahabbai suna gangaren ƙasa, su kuma kafirai suna gangaren sama, to haka suna iya hango juna. To da manzo sama ya keɓance, Ai ya je yana ta addu'a ne, ya Allah ka taimake ni, ya Allah ka taimake ni. Istastaghithuna rabbakum, wato al-ghawsu ko al-istighatha shine addu'a idan bala'i ya tinkare ka, ka nemi Allah ta'ala ya kare ka daga wannan masifan ya baka nasara. To ku tina lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku, fastajaba lakum, kuma ya amsa muku. Manzon Allah sallallahu alaihi yayi wata addu'a yana cewa Allahumma anjizli ma wa'adtani, ya Allah ka zartar min da alƙawarin da ka mini. Domin Allah ya masa alƙawari zai yi gubza da kafirin Makka kuma ya ci nasara a kansu. Saboda haka ko dai fataken Abu Sufyan ya nasara a kansu ko kuma kafirin Qurayshawa wanda suka fito daga Makka. To shine sai je yana ɗaga hannu yana addu'a yana cewa ya Allah ka zartar min da alƙawarin da ka mini na cewa zan ci galba akan mutanen. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba fala tu'badu abadan. Yace ya Allah in ka halakar da wayannan jama'a, wato jama'a musulmi, ba za a bauta maka ba har abada. Manzon sama ya duba adadin kafirai sun kai mutum 1000, adadin musulmi kuma 313. Kuma 313 nawa ya rage a Madina? Kaɗan ne. Yace ya Allah in ka halakar da wayannan mutane to kuma ba za a bauta maka ba daga baya. Manzon sama ya dinga wato magiya wa Ubangiji subhanahu wataala, yana ta addu'a, ya fuskanci alƙibla, ya daga hannunsa yana ta yin addu'a har mayafinsa ya faɗi daga kan kafaɗansa. Sai na Abubakar ya zo ya ɗaga mayafin ya tsora masa akan kafaɗansa, yana ta addu'a har sai na Abubakar ya ce ya Rasulallah kafaka munashadatuka rabbak, magiyan da kake wa Allah ta'ala ya isa ka, Allah zai zartar maka da alƙawarin da yayi na cewa zai baka nasara, zai zartar maka da wannan alƙawarin. Saboda haka ya isa ka addu'a. Wato har ya ji tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya nace yana addu'a. Shikenan sai Allah ya saukar da wannan ayan, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kun yi ta neman taimakon Ubangijinku to Allah ya amsa muku. Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, zan ba ku mala'iku, zan ƙara muku mala'iku a karo nunan ku mala'iku mutum 1000 ko mala'iku 1000 suna masu bibiyan juna. Kaga ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ta'ala ya amsa masa addu'a kuma yayi naci. Wannan shi yake nuna idan masifa ta same ka zaka koma zuwa ga Allah ne. Idan wata nasara kake nema, nasara daga wajen Ubangiji subhanahu wataala take, ba ta wurin kowa. Wato ba tanadinka ba ne nasara, a'a, iko ne na Ubangiji ta'ala da taimakon Allah. Sannan kuma ba wanda ake neman taimakonsa sai Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa manzo da sama ya ce man istaghatha bi ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda ya nemi wani ya yaye masa wani masifa ba Allah ba, yayi wa Allah shirka. To da haka ba ya fita daga musulunci. Allah ta'ala shi kaɗai ake neman taimakonsa. Saboda haka waɗanda suke neman taimakon wasu waliyai ko wasu shehunai ba Allah ba, to su tabbata suna yi wa Allah ta'ala shirka. Don Allah shi kaɗai ne ake yin istighatha da shi, ake neman ya yayi masifa. Kamar shi kaɗai ne ake neman taimakonsa wajen neman nasara. Wai zasta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai ne muke neman taimakonsa. In ka nemi taimakon wani abin da ba mai iya yinsa sai Allah, to ka fita daga musulunci, ka yi wa Ubangiji subhanahu wataala shirka. So da haka da manzo sama ya nemi wannan taimakon, sai Allah ta'ala ya masa alƙawari zai kawo masa mala'iku 1000, kuma dubun murdifin, suna masu bibiyan juna. Kun gane murdifin? Wato idan aka turo kaman guda 100, kafirai suka tsorita, sai a watsu wasu 100n, sai su ƙara tsorita, sai a sake su yi ta dirowa kawai, yadda sojoji in an je wajen yaƙi za su dinga dirowa daga helicopter ko su bullo nan su dira akan mota da bindigogi. Haka mala'iku suka dinga dirowa, wasu na bibiyan juna. Kaga wani kan tsoron mala'ikan kawai ya ishe shi. To mala'iku dubun ba aka masa alƙawari da farko, sannan kuma sai aka sake ƙara su suka zama 3000, kai aka sake ƙara su ma suka zama 5000, kamar yadda ya zo a suratu Ali Imran: iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. Ka tuna lokacin da kake gaya wa mu'minai a yaƙin Badar, bai ishe ku ba Allah ya kawo muku mala'iku 3000 su zo suna taimakon ku? Kaga da 1000 aka ce, kai an ƙara ma yanzu guda nawa? Guda 3000. Sai ce bala in tasbiru wa tattaqu Yatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Ai in kun yi haƙuri ma kuka ji tsoron Allah, mala'iku da su zo muku take, kuma Allah zai ƙara muku ma mala'iku 5,000 ne, suna masu alama, masu zuwa da alama. Saboda haka mala'iku 5,000, da Allah ina kafirai nan guda 700 za su iya da mala'iku 5,000? Ba za su iya ba. To haka aka zo aka gwabza yaƙin nan, mala'iku sun yi yaƙi a yaƙin Badar. Saboda haka in ka zo sare wuyan kafuri, shikenan sai kawai kaga wuyan ya faɗi, mala'ika ya riga ka sare shi, ya kayar maka da shi. Kai a zatonka kaman kai ne, amma kai kanka ka sani kafin takobin ka je kawai wuyansa ta faɗi. Haka mala'iku suka yi wannan aikin, suka girgiza su, suka tsorita su, sannan kuma suka sassare wuyansu, su ma musulmi suka ci gaba da sare wuyansu. Idan ka zo za ka kama kafuri a matsayin ya zama bawa furzinan yaƙi, sai a turo maka shi kawai, shi kenan a damƙa maka shi, mala'ika ne yake tura maka shi. Shi yasa lokacin da Al-Abbas bin Abdul Muttalib aka kawo shi gaban manzo Allah sama, wani daga cikin sahabi sai ya ce ai shine ya kamo Abbas. Sai Abbas ya ce a'a, ni fa ban ga wanda ya kamo ni ba, wani mutum ne mai fararen kaya, ban gan shi a nan ba. Manzo Allah sama ya ce ka yayi gaskiya, mala'ika ne ya kamo shi ya damƙa maka shi. To kaga yadda aka yaƙin Badar. To da aka zo yaƙin, shi shedan da ya ta zuga su, ya ta zuga su cewa a ce a gwabza yaƙin za ku yi nasara, ya ta zuga kafurai. To shi ana fara yaƙin sai ya ga mala'ikun, da ya ga mala'ikun kawai sai ya kama gudu kawai, ya kama gudu. Suna ce masa ina za ka je, ba ka ce za ka taimaka mana, za ka ce inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Ya ce ina gani abin da ba ka gani, ni ina tsoron Allah, wato ina tsoron kar ya zama duniya za ta tashi, tunda ya san a ƙarshen duniya ne za a halaka shi. Ya ce ina tsoron ba kar ya zama tashin alƙiyama ne. Ya ce ina ganin abin da ba kwa gani. Aka yi gudu ya je fada cikin kogi ya ƙyale su. Kaga ya kai su ya baro su kenan, ya loba su. Haka shaidan yake, sai ya loba ka, sai ya zame, sai ya barka. Kamar sani shaidani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai sa ka kai kafirci, sai ya zame ya barka, ya sa ka ya tura ka wajen wahala, sai ka shiga wahalan, sai kai baro ka, shi kuma ya zame. Saboda haka ya kama gudu. To kuma ta riga ta ritsa da su, ya za su yi, za su gudu ne? Ba inda za su je. Saboda haka haka mala'ikun nan suka dinga sare wuyansu, suna ta ainihin wato dukansu. To da aka gaya manzala sallama, aka saukar masa da wannan ayan, shikenan yana cikin wannan addu'a din, Allah ya nuna masa mala'ikun ga sunan suna tafowa. Saboda haka da ya hango mala'ika Jibril da rundunansa, sai ya juya ya ce wa sai na Abubakar, ya ce ya Ababakarin abshir, haza Jibril wa ala sanayahu naqaw. Ya ce mala'ika Jibril wannan ya kai Abubakar albishirinka, ga mala'ika Jibril a bayansa akwai ƙura. Ƙura na me? Na dawakai, na mala'iku suna hawi da dawakansu. Saboda haka ga wata ƙura a ba mala'ika Jibril kenan da rundunansa kenan ko. Adimna khailana illam tarawha tuthiru an-naqa'a maw'iduha kida'u yubarina al-asinnata musgiyatin ala akfatiha aslu az-zima'u tazallu jiyaduna mutamattiratin wa tallumuhunna bil khumuri an-nisa'u aman yahju Rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul quds laysa lahu kafa'u. Saboda haka mala'ika Jibril ya zo da ƙura domin ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'ansa. Shikenan sai ce albishirinka kawai. Sai manzo sama sai ya juya suka tafi wajen sahabbai, yana karanta sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Za a rusa rundunan kafuran nan kuma za su juya baya. Haka aka je kawai manzo Allah sai ya ce musu bismillah, kawai a kama yaki. Aka je aka gwabza yaki, aka yi yaƙi kuma aka ci nasara akan su wa'annan kafuran. Mutum 70 aka kashe musu, su kuma mutum 12 suka kashe kwata-kwata. Kuma wanda aka kashe su 12n aljanna suka tafi, mutum 70 kuma wutar jahannama suka tafi. Kaga ba daidai ba ne kenan. Laysa sawa'an qatalana fi jannati wa qatalahum fi nar. Saboda haka aka ci galba a kansu, mala'iku suka yi yaƙi. To sai aka ce a yaƙin Badar ne kawai mala'iku suka yi yaƙi, amma mala'iku sun je yaƙin Ahzab, sun je kuma yaƙin Hunain. Amma da suka je yaƙin Ahzab da Hunain sun tsorita kafurai ne, kafurai suka ji tsoro. Allah ya haɗa da iska a yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi.
Shikenan kafirai suka tsorita, musulmi suka fatattake su, suka kashe na kashewa, suka kori na kora, aka ci galba. Amma mala'ikun ba su yaƙi a yaƙin Ahzab ba, kuma a Hunaini ma ba su yaƙi ba, amma sun tsorita kafirin, a Hunaini ma aka ci galba a kansu. Amma a yaƙin Badar sun sare wuyan kafirai, sun yi yaƙin. Saboda haka a nan ne musulmi suka samu wato ainihin nasara. Sai Allah ta'ala ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Ai wannan ƙarin da aka yi muku na mala'iku su zo su taimaka muku a wajen yaƙin nan, Allah bai sanya shi ba illa bushra, sai dai ya zama muku albishir kawai, albishir ne. Walitadma inna bihi qulubukum, domin zukatanku su nitsi kawai cewa ai yanzu yaƙin nan ma kun samu ƙarin mala'iku. Amma wa man nasru illa min indillah, ai taimako daga wajen Allah ne, ko ba mala'iku Allah zai taimake ku in ya ga dama, za ku yi nasara. Inna Allaha azizun Hakim, Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagaransa, gagarau ne, sannan kuma hakimu mai hikima ne a cikin al'amarinsa. Saboda haka Ubangiji ta'ala ko ba mala'iku zai iya me, zai iya rusa kafuran nan, amma Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku. Sannan ko ba ku gwabza yaƙi ba, Allah ta'ala zai iya halakar da kafurai. In ya ga dama garin Makka a wancan lokaci ya ce kama da wuta, zai kama kuma duk su mutu gaba ɗayansu. Amma me yasa? Allah yana so ya jarrabi shashi da shashi. Allah yana son ya azabtar da kafurai da hannun muminai. Abokin gabanka in kai ka gama da shi, ai ya fi haushi, ya fi daɗi akan a ce wani ne ya gama da shi. A ce mutum ne yana neman ya kashe ka, kai ma ka neman kashe shi, za ku gwabza faɗa. Kawai kafin a gwabza faɗan sai mota ta buge shi ya mutu. Bai kai a ce kai ne ka kashe shi ba, kai ka sare wuyansa kawai shikenan. Kaga za ka ji daɗi kuma za ka huce ɗan damuwan da take zuciyanka, Ubangiji ta'ala zai fitar maka shi. Shi yasa a cikin abin a cikin suratul Tauba Allah ta'ala ce qatiluhum yu'adhibhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Ku je ku yaƙi kafurai, ku yaƙe su, ku azabtar, Allah ta'ala zai azabtar da su da hannayenku, kuma zai kaskantar da su da sababinku, sannan zai taimake ku, kuma zai share muku haushin da kuke ji a zukatanku na kafurai idan ya zama da ku ne kuka buge su kuka gama da su. Da kuma hakan din ne, baka ga Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya taka wuyan Abu Jahal ba? In ba irin wannan wurin ba ya isa ya zo kusa da Abu Jahal, amma ya taka wuyansa ya tsaya kawai abunsa. Saboda haka abokin gabanka ka gama da shi da kanka yafi a ce wani ne ya gama da shi. To wannan ita ne hikimar da ta sa Allah ta'ala ya shar'anta yaƙi, ya shar'anta yaƙi. Idan ba ku da ƙarfi sosai, sun fi ƙarfin ku, sai Allah ya ƙara muku da mala'iku, shikenan sai su zo me, sai su zo su gama da su. Kuma Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a nan rayuwarsu ta duniya a karan batta da za su yi da kafurai, sannan da ranar alkiyama. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara cewa zai taimaki manzanninsa kuma zai taimaki rundunar muminai. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Saboda haka Allah ya ɗau wannan alƙawari. Shi yasa Allah ya azabtar da kafurai da hannun muminai, su suka kakkashe manya-manyan kafuran, domin haka din ya fi giwa musulmi daɗi, sannan ya fi bawa kafurai kuma haushi a ce musulman nan su ne suka gama da su. Ubangiji ta ya yi haka ne domin ya daɗaɗa wa ainihin musulmi, amma in ba haka ba nasara a hannun Allah take. In Allah ta'ala ya ga dama ko ba a gwazza yaƙin ba zai gama da kafurai. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.